In dai kana karanta Subhanar Razzaq Zil Quwwatil Matin, da izinin Allah, Allah yana maka buɗi da arziki da yalwa. Wannan jama'a wani wuridi ne ko wata addu'a, aya ce ta Qur'ani. Duk wanda ya lazamci karanta wannan aya safiya da yamma, lokaci bayan lokaci, bayan salloli, yana karanta wannan aya, da izinin Allah, Allah yana masa yalwa ta arziki, Allah yana faɗaɗa masa, Allah yana masa buɗi kasuwancinsa, Allah na sa masa albarka, Allah na ƙara dafa masa duk wani business ɗinsa ko sai Allah ya yalwata masa. In dai kana karanta Subhanar Razzaq Zil Quwwatil Matin, ko aiki kake nema, Allah yana baka sa'a kansa. Masu neman aiki, masu neman ƙarin aiki, masu neman ɗaukaka, masu neman wani kasuwanci ya faɗa, masu neman samu wata kwantara, ku riƙe Subhanar Razzaq Zil Quwwatil Matin. In dai ka riƙe wannan aya kana karanta ta lokaci bayan lokaci, da izinin Allah zaka sha mamaki irin yadda Allah zai yalwata maka, zaka sha mamaki irin da Allah zai buɗa maka, zaka sha mamaki irin yadda Allah zai ƙarfafa arzikinka ko arzikin gare ka. Malamai suka ce in dai kana karanta Subhanar Razzaq Zil Quwwatil Matin, Allah yana ma arzikin albarka, Allah na ƙara buɗe shi, kuma Allah na kare arzikin da sojojin da baka ganin su. Dan ka ce Subhanar Razzaq, tsarki ya tabbata ga mai ba da, ma'abocin ba da arziki, Zil Quwwatil Matin, ma'abocin ƙarfi da ƙarfafawa. Kaga idan ga da arzikin ka roƙa ƙarfin Allah da ƙarfafar Allah ta samu dukiyarka, ta faɗa kan shagonka. Kaga suka ce idan kai haka, Allah zai kare ka daga ƴan washi, zai kare daga dukiyarka daga asara, zai kare duka daga faɗuwa asara da faɗuwar kasuwa da duk wani abu da ka sani na lalaci ko na ɓanna da ke shafar dukiya ya tawaya ta. In dai kana karanta Subhanar Razzaq Zil Quwwatil Matin, Allah na sa albarka. Wani malami yake cewa, ya ce duk gidan da aka lazanci karanta wannan aya, Allah baya barin talaucin ya zauna a gidan wannan ko na sakan ɗaya. In dai gidan ku za a dage da yara da uwaye a riƙa karanta Subhanar Razzaq Zil Quwwatil Matin, malami ya ce talauci na kaura daga gidan. Daka wannan ba adadi jama'a, duk wanda ya ba wannan addu'a adadi ya saba wa ka'idar malamai. Dan ba a ba addu'a adadi sai an samu hadisi ya ba ta adadi. Ba a ba addu'a adadi sai an samu Qur'ani ya ba ta adadi. Daka za ka yi ta yi ne Allah ya kalli zuciyarka, in har da gaske kake yi Allah sai baka. Idan ku kayi ne dan ka gwada Malam Ammar, to ba za ka samu nasara ba wallahi. Ka yi da tsarkakar zuciya, ka yi da yaƙini ga Allah. Allah ya ce inda zanna abdi, ina nan inda bawa na ya ajiye ne. In dai kana karanta Subhanar Razzaq Zil Quwwatil Matin da niyyar shi mai abin zai baka, an gama wallahi. Wannan aya jama'a, wani babban malami ne a duniya ya ba mu wannan addu'a. Yace wani ya ka masa ƙara, ya ce malam ka roƙa mini, na nemi aiki na rasa, talauci da ƙaƙaba ta, yau kwana ku ban ci abinci ba. Yace kana karanta wannan aya ko? Yace bai karanta. Yace ka je ka karanta. Yana karantawa sai gashi ba ai bauta ɗaya ya zo ya ba malamin labari, aikin da ya jima yana nema bai samu ba, da ya fara karanta addu'a ba ai kwana 3 ba Allah ya bashi shi. Da haka ko aiki kake nema na kasuwanci ko na gwamnati, in dai ka riƙe wannan wuri da tsarkakar zuciya kana yaƙini ga Allah zai baka, Subhanar Razzaq Zil Quwwatil Matin, Allah yana baka. Kar ka bar wannan addu'a kai ɗaya kai ruwa, inda ana ruwa da ban baka ba, ka yada, ka tura ma wasu su ma su ji. Ba mamaki Allah ya yalwata masu ta wannan addu'a. Allah ya yalwata mana gaba ɗaya. Ayi sharing da Allah, ayi sharing fa, iya sharing zaka yi wasu musulmi su fa'idanta insha Allah. Wassalamu alaikum.